Ba inda za a yi wannan sojan ya fito ƙarara a cikin shafinsa ya zo ya zagi annabinmu. Amma maimakon da ka tashi magana, ya yi laifi kamar yadda kake faɗa, in gaskiya kake so, eh, ya yi laifi. To sai ka bar shi da hukumar soja, tun da kai ma soja ne. Wataƙila in ba na boge ba ne kai. Shi ma soja ne, sai ka bari hukumar soja ta ga me ya kamata ta yi, saboda muna da tabbas hukumar soja in dai ta kama shi da laifi, in dai ta yi bincike, binciken hukumar soja ya tabbatar mata da ya aikata wannan laifin, wallahi mun san za ta hukunta shi. Wannan ko kaɗan ba ma shakka, ba ma haufi, domin mun san gidan soja ba a nonsense. Amma babu yanda za a yi bayan can mun ba mutanenmu haƙuri, kuma mun ba zuciyarmu haƙuri, mun yadda za a masa hukunci. Amma kai saboda baka da mutunci ka fito ka dinga wanke shi tun kafin bincike ya kai ƙarshe.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice, dangane da maganar da na ga wani wanda ina jin in na kiyaye sunansa, wanda ake gaya masa P-Cross, wanda wannan P-Cross ɗin ba musulmi ba ne, kuma in na fahimci waye shi, fahimta ta sosai, kamar ina jin shi ma soja ne, wataƙila soja ne, ina tsammanin sojan ruwa. Amma dai kamar na ga ƙasan bidiyonsa ko da yaushe in yayi na kamar ana rubuta P-Cross, kamar haka ne sunansa. To shi wannan P-Cross ɗin ya yi magana dangane da wancan sojan da ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma abun baƙin ciki, abun mamaki dangane da shi wannan P-Cross ɗin, shi yana maganar yana da'awar shi mai yin balancing ne, mai da'awa ne na yana son a zauna lafiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Kuma da wannan da'awar yake ruɗar waɗansu daga cikin musulmai, yake yaudararsu. Wanda ni a fahimtata, wallahi da wannan P-Cross ɗin da shi, wallahi gwara irin su Emmanuel ɗin nan, gwara irin su wannan sojan Elijah da suka fito ƙarara suka nuna musulmai ƙiyayya su, kuma suka zagi annabawa, suka zagi annabinsu da shi. Domin dalili, su sun fito sun bayyana abin da ke zuciyarsu ƙarara, ba sa kwana-kwana. Amma shi wannan P-Cross ɗin ya ɓoye ƙiyayyarsa, bayan ɓoye ta da yana yaudarar waɗanda suke ba su san abun da yake yi a social media ba, ba sa yawan bibiyarsa, yana yaudarar su. Suna ganin kamar shi a matsayinsa na wanda ba musulmi ba nasu ne, su a matsayinsu na musulmi. Wanda wannan illar da yake wa musulunci a shafinsa ya fi illar da waɗanda suke zagin annabi ɗin nan suke wa addinin musulunci. Amma in mutum ya je duba shafin mutumin nan zai gani, ko shafin wannan yaron zai gani, domin mutum ne maƙiyin musulunci, maƙiyin musulmai, amma sai ka bi shi zaka gane. Kuma ba shi da adalci a rayuwarsa, ba shi da adalci kwata-kwata, mutumin banza ne ƙarshen lamba. Saboda ni ɗin nan da nake magana, ban san ko sau nawa ya kafe ni ya ci min mutunci ba, amma ni ban taɓa yin magana a kansa ba. Wannan ma abin da yasa na ga ya kamata ne magana a kansa, saboda abin ya shafi ƙimar annabi. Wallahi da ba dan haka ba, shi bai ishe, wallahi ba zan magana kansa ba. Domin a wannan sararin social media ni ba akan kowa nake magana ba. Yes, ina yin magana wataƙila kan wanda ma maybe bai kai shi wannan P-Cross ɗin ba, amma ya danganta da wataƙila abin da nake ganin ya kamata in magana akai. Amma shi, saboda na fuskanci inda ya nufa, na gane munafiki ne shi, mutum ne wanda yake ba shi da albarka, mutum ne wanda a cikin maganganunsa kafin ya je ƙarshen su sai ya yi ƙoƙari ya ci mutuncin musulunci ko wani musulmi. To shi yasa ni bana ta tasa, kuma ban taɓa daka ta tasa ba. Amma wannan saboda zallar rashin mutuncin da ya zo ya yi da rashin adalci, shi yasa na ga ya kamata in an karar da mutanenmu saboda su san waye shi. Ba inda za a yi wannan sojan ya fito ƙarara a cikin shafinsa ya zo ya zagi annabinmu. Amma maimakon da ka tashi magana, ya yi laifi kamar yadda kake faɗa, in gaskiya kake so, eh, ya yi laifi.
To sai ka bar shi da hukumar soja, tun da kai ma soja ne. Wataƙila in ba na boge ba ne kai, shi ma soja ne. Sai ka bari hukumar soja ta ga me ya kamata ta yi, saboda muna da tabbas hukumar soja in dai ta kama shi da laifi, in dai ta yi bincike, binciken hukumar soja ya tabbatar mata da ya aikata wannan laifin, wallahi mun san za ta hukunta shi. Wannan ko kaɗan ba ma shakka, ba ma haufi, domin mun san gidan soja ba a nonsense. Amma babu yanda za a yi bayan can mun ba mutanenmu haƙuri, kuma mun ba zuciyarmu haƙuri, mun yadda za a masa hukunci. Amma kai saboda baka da mutunci ka fito ka dinga wanke shi tun kafin bincike ya kai ƙarshe, ka ce fi ƙimar Annabi. Wallahi da ba don haka ba shi bai ishe, wallahi ba zan magana kansa ba. Domin a wannan sararin social media ni ba akan kowa nake magana ba. Yes, ina yin magana watakila kan wanda ma maybe bai kai shi wannan P-Cross ɗin ba, amma ya danganta da watakila abin da nake ganin ya kamata in magana akai. Amma shi saboda na fuskanci inda ya nufa, na gane munafiki ne shi, mutum ne wanda yake ba shi da albarka, mutum ne wanda a cikin maganganunsa kafin ya je ƙarshen su sai ya yi ƙoƙari ya ci mutuncin musulunci ko wani musulmi. To shi yasa ni bana ta tasa, kuma ban taɓa daka ta tasa ba. Amma wannan saboda zallar rashin mutuncin da ya zo ya yi da rashin adalci, shi yasa naga ya kamata in an karar da mutanenmu saboda su san waye shi. Ba inda za a yi wannan sojan ya fito ƙarara a cikin shafinsa ya zo ya zagi annabinmu, amma maimakon da ka tashi magana, ya yi laifi kamar yadda kake faɗa, in gaskiya kake so, eh, ya yi laifi, to sai ka bar shi da hukumar soja, tun da kai ma soja ne. Wataƙila in ba na boge ba ne kai, shi ma soja ne. Sai ka bari hukumar soja ta ga me ya kamata ta yi, saboda muna da tabbas hukumar soja in dai ta kama shi da laifi, in dai ta yi bincike, binciken hukumar soja ya tabbatar mata da ya aikata wannan laifin, wallahi mun san za ta hukunta shi. Wannan ko kaɗan ba ma shakka, ba ma haufi, domin mun san gidan soja ba a nonsense. Amma babu yanda za a yi bayan can mun ba mutanenmu haƙuri, kuma mun ba zuciyarmu haƙuri, mun yadda za a masa hukunci. Amma kai saboda baka da mutunci ka fito ka dinga wanke shi tun kafin bincike ya kai ƙarshe.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.